Ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa gwamnatin Amurka ta sanar da ƙaƙaba takunkumai kan wasu shugabannin kafar yada labaran ƙasar Rasha ta RT da wasu mutane da dama bisa zarginsu da yunƙurin yin tasiri a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi watan Nuwamba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce a gobe Alhamis kashin farko na allurar rigakafin cutar ƙyandar biri za ta isa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Majalisar Koli kan Tattalin Arziki a Najeriya ta gudanar da taronta na wata-wata a yau, inda aka tattauna batutuwan da suka hada da ambaliyar ruwa da kuma ƙarancin abinci.
Sai kuma maganar state police, wayansu jihohi ba su kawo ƙudurorinsu ba, an ba da zuwa Monday insha Allah su kawo, tare da abubuwan da yake faruwa na ambaliyar ruwa a jihar su.
Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta ce bata samu wani bayani daga kamfanin ƙasar na NNPCL ba, wato na mai ba, kan matakin ƙara kuɗin man fetur.
Kamar yadda kowa yake jin wai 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 wai, mu ma haka muke jin wai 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 cewa an ƙara farashi, amma mu babu wani abu a rubuce a ƙasa a takarda da aka sanar da mu, ita hukumar NNPCL da ta sanar da mu.
To muna kuma tahe da labarin wasanni, amma kafin nan sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Gwamnatin Amurka ta sanar da ƙaƙaba takunkumai kan wasu shugabannin kafar yada labaran ƙasar Rasha wato RT da wasu mutane da dama bisa zarginsu da yunkurin yin tasiri a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a watan Nuwamba. Baitul Malin Amurka ta zargi wasu mutane 10, ciki har da babbar editan RT Margarita Simonova da mataimakiyarta Elizaveta Yurevna Bodaskaya da wasu ƙungiyoyi biyu da yunkurin shirya tafka magudi a zaɓen mai gabatowa. Mataimakin babban mai shigar da kara na Amurka Matthew Olson ya yi magana ne a wani taro na kwamitin duba barazana ga zaɓe na ma'aikatar shari'a.
Today's charges serve as a reminder that the Justice
Ya ce tuhume-tuhumen da aka yi yau sun zama abin tunatarwa cewa ma'aikatar shari'a za ta ci gaba da yin tsayin daka wajen kare mu daga katsalandan ɗin ƙasashen waje da kuma kare haƙƙin da ke cikin tsarin mulki na dukkan Amurkawa. Ana ta kiraye-kiraye ga gwamnatin Burtaniya da ta ɗauki matakan tabbatar da ingancin gine-gine a ƙasar bayan wani bincike da aka gudanar ya gano cewa nuna halin ko in kula ne ya janyo gobarar da ta tashi a rukunin gidajen Grenfell Tower. Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki matakin hukunta waɗanda rahoton ya rataya wa alhakin wannan lamari.
In the light of such findings, it is imperative that there is full
Ya ce bisa la'akari da irin wannan binciken, ya zama wajibi a samar da hanyoyin da za a bi wa mutane haƙƙinsu, musamman ma ta fannin shari'a, kuma hakan ya kamata ne ya faru cikin gaggawa. Ana cikin rudani a faɗin Najeriya bayan ƙarin farashin man fetur da kamfanin mai na ƙasar ya yi ya ƙara ta'azzara matsalar ƙarancin man fetur. Mutane da dama sun rasa ababen hawa na kasuwa, inda ake fuskantar dogayen layuka a gidajen man fetur a faɗin ƙasar. Kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL da ke shigo da mai tare da rabawa dillalai masu zaman kansu ya ƙara farashin kowace litar mai da kwatankwacin santi 40 na Amurka, inda ya ce karuwar basussuka da hauhawar farashin kayayyaki ya sa samun tataccen mai ya yi masa wahala. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake nanata cewa sojojin Isra'ila ba za su bar mashigar Philadelphia ba, wani yanki mai matuƙar muhimmanci a kudancin Gaza da ke kan iyaka da Masar, matsayin da Hamas suka daɗe suna suka. Mr. Netanyahu ya ce dole ne sojojin Isra'ila su ci gaba da kasancewa a cikin wannan yanki don hana kwararowar makamai da kuma daƙile yiwuwar ƙetarawa da waɗanda aka yi garkuwa da su kan iyaka. Dubban mutane dai sun sake gudanar da zanga-zanga a Isra'ila, suna zargin Mr. Netanyahu da kawo cikas a yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas wanda za ta mayar da mutanen da aka yi garkuwa da su gida. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce gobe Alhamis kashin farko na allurar rigakafin cutar ƙyandar biri za ta isa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ƙasar ta kasance inda barkewar cutar ta fi muni, inda aka samu rahoton sama da mutane 17,000 sun kamu da cutar, kuma sama da mutum 600 sun mutu tun farkon wannan shekarar. A wani taron manema labarai, shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi bayani game da ƙoƙarin da ake na magance barkewar cutar.
WHO is working with our partners to coordinate vaccine demand.
Ya ce hukumar WHO na aiki tare da abokan haɗin gwiwa don daidaita bukatun da ake da su na allurar da raba bayanai kan allurar da kuma da ake da su da kuma tabbatar da cewa an ba da waɗannan allurai zuwa wuraren da za su iya ba da gudunmawa don shawo kan barkewar wannan cuta. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Ana ta kiraye-kiraye ga gwamnatin Birtaniya da ta ɗauki matakan tabbatar da ingancin gine-gine a ƙasar bayan wani bincike da aka gudanar ya gano cewa za a iya kaucewa mace-macen mutane 72 da aka samu sakamakon gobarar da ta tashi a rukunin gidajen Grenfell Tower. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Binciken ya ɗora alhakin ibtila'in da ya faru ga gazawar gwamnati da nuna zari daga kamfanoni da kuma rashin gaskiya. Firaministan Birtaniya ya nemi afuwar iyalan mutanen da lamarin ya shafa tare da alkawarin ɗaukan sabbin matakai. Wasu sun yi kira da a dakatar da kamfanonin da aka zayyana cikin rahoton daga samun kwangiloli daga gwamnati. Da yake magana da BBC, Tiago Alves, wanda ya taɓa zama a hawa na 13 na dogon ginin na Grenfell, ya yi maraba da rahoton tare da fatan za a hukunta mutanen da ke da hannu.
I think the report actually followed the evidence quite well.
Don haka na yi farin ciki da haka, amma ta wasu ɓangaren, ba na tunanin ya zurfafa bincike, amma ina jin wannan mataki ne da ya dace. A yanzu muna da abin da za mu nuna don cewa ga abin da ya faru da al'ummarmu.
A jawabansu ga taron manema labarai a birnin London bayan fitar da sakamakon binciken, waɗannan mutanen da suka tsira da 'yan uwan mutanen da suka mutu a gobarar ta Grenfell sun ce suna jiran su ga an yi adalci.
This inquiry was forced on us. We had no say. We were not consulted.
An ƙaƙaba mana wannan sakamakon, ba mu da ta cewa, ba a tuntuɓe mu ba, ga wasu sun samu amsoshi, ga wasu kuma ba abin da sakamakon ya yi sai ma ƙara musu raɗaɗi a zukatansu.
Or in the hearts.
Maybe my mom will die.
Wataƙila mahaifiyata ta mutu, wataƙila zan mutu, sannan mu sami wannan adalcin. Mahaifiyata tana waje ɗaya ne tsawon shekara 7, ba mu samu adalcin da ya kamata ba, an nuna mana wariya.
Masu gabatar da ƙara dai sun ce za su yanke hukunci kan tuhume-tuhumen da ya kamata a yi nan da ƙarshen shekara mai zuwa.
To a gaishe da Nabeela Mukhtar Uba da rahoton da ta haɗa mana. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta ce bata ji daɗin matakin da kamfanin man ƙasar NNPCL ya ɗauka na ƙara kuɗin man fetur zuwa Naira 897 kowace lita ba. Ƙungiyar ta ce bata samu wata sanarwa a hukumance daga kamfanin man Najeriya game da wannan ƙari ba har kawo yanzu. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban ƙungiyar dillalan man ta IPMAN reshen arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Imam Sale.
Tun daga farko wanda ke kawo ma raw materials, wato kayan da zaka sarrafa, zai ƙara ma farashi saboda cost na transportation, kayan sufurin sa kenan, kuɗin sufuri Sufuri ya tashi.
Wato farashin kayan sufuri ya tashi.
Sannan na biyu, ma'aikacinka da yake zuwa
Je rahoto na gaba. Ƙungiyar kamfanoni masu zaman kansu ta man ta bayyana damuwarta dangane da yadda sabon farashin da ake siyar da man fetur na Naira 897 zai haifar da tashin farashin kayayyaki da kasa wato da sauran harkokin gida. Man ɗin dai ta ce tashin farashin kayayyakin ka iya sanya wasu daga cikin kamfanonin gazawa wajen biyan sabon tsarin albashi na Naira 70,000. Muhammad Bello Isiyaku Umar shine shugaban ƙungiyar kamfanonin masu zaman kansu ta man da ke kula da Bompai da Jigawa. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Tun daga farko wanda ke kawo ma raw materials, wato kayan da zaka sarrafa, zai ƙara ma farashi saboda cost na transportation, kayan sufurin sa kenan, kuɗin sufuri Sufuri ya tashi.
Wato farashin kayan sufuri ya tashi.
Sannan na biyu, ma'aikacinka da yake zuwa aiki shi ma zai nemi ƙari akan transport allowance, wato kuɗin sufuri, kuɗin wannan transport ɗinsa.
Zai nemi Allowance, wato zai nemi allowance na harkar sufuri.
Yawwa, a ƙara mai ba. To kaga in ka duba Duk abubuwa ne abin da Bature yake cewa chain reaction ne, kaman kwalin ashana ne, ka ɗau guda ɗaya ka kunna mata wuta ka sa a cikin kwalin ashana, kaga duka sai sun kama da wuta.
To kamar in na fahimce ka kenan, hakan na barazana da cewa kamfanoni ba za ku iya ci gaba da gudanar da aikin ku ba.
Da yawan mu za ka gani wasu a asara suke yi, wasu kuma kuɗin jarin su na da, wasu kuma suna da riba, amma riba kaɗan ce. To za ka ga duk a cikin riban nan wani farashin za ka ƙara, to amma kuma farashin ma ba ka da damar ƙarawa yanda zai biya ma buƙatunka, ya covering maybe duka cost ɗinka, saboda na farko an yi ƙarin kuɗin wuta, an yi ƙarin duty na shigo da kaya, an yi ƙarin abubuwa da yawa. Duk in ka zo kaga suka haɗu suka gwamutse, sai kaga cost na production ya ƙaru sosai.
Kamar mataki nawa kuke tunanin cewa farashin kayan ka iya tashi?
Wallahi ba za ka iya sani ba, saboda na farko ban san me transporter zai ƙara, me sufuri zai ƙara mun ba.
Kenan akwai barazana da kuke fuskanta na cewa akwai yiwuwar za ku ƙara rage ma'aikata saboda wannan tashin farashin kayan ko kuwa?
Kaga already yanzu a haka muna magana an yi ƙarin mafi ƙasƙancin albashi, wato minimum wage. So imagine an zo an soma implementing ɗin minimum wage, ga ƙarin kuɗin mai, ga wannan, so dole mutane su duba su gani ta ya za ka iya ci gaba da operation, dole sai ka rage ma'aikata.
Ba za ku iya biyan mafi ƙarancin albashin ba kenan sakamakon wannan ƙari da aka yi?
Wannan abin da nake faɗa ma sai an zo an duba. In na ce ma wani zai iya, wani ba zai iya ba. Zancen gaskiya kenan. Wani kila yana sektan da yake ake ciniki sosai, za ka ga zai iya yin wannan. Wata
Muhammad Bello Isiyaku Umar kenan na ƙungiyar man da ke kula da Bompai da kuma Jigawa. To yanzu kuma bari mu sake komawa kan rahoton mu na Ipman. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya Ipman ta ce bata ji daɗin matakin da kamfanin man ƙasar NNPCL ya ɗauka na ƙara kuɗin man fetur zuwa naira 897 kowace lita ba. Ƙungiyar ta ce bata samu wata sanarwa a hukumance daga kamfanin man Najeriya game da wannan ƙari ba har kawo yanzu. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban ƙungiyar dillalan man ta Ipman reshen arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Imam Sale.
Tsakani ga Allah, wannan sabon farashi da ya zo mana, tsakani ga Allah ba mu ji daɗi ba, saboda mun duba la'akari guda biyu. Na ɗaya shine halin da ita kanta ƙasan take ciki da kuma tattalin arziki da wahala da al'umma suke ciki da kuma yanayi na rayuwa da al'umma suke ciki. Tsakani ga Allah, wannan abin da muka wayi gari da shi jiya na maganar canjin farashi na man fetur ɗin nan, tsakani ga Allah mu masu sai da mai gaskiya abin bai mana daɗi ba, tsakani ga Allah.
To yanzu ana cewa kun zuba ido kuna jiran ku ga farashin, sabon farashin da za a baku ko na dillalai wanda kuma za ku saida.
To ai yanzu maganganun duka sun watsu sun zama guda biyu. Na farko, su ita ɓangaren ma gwamnati tana cewa ita bata ma san da wannan ƙarin farashi ba. An wayi gari kawai ita hukumar NNPCL, NNPC Trading, that is wa'inda suke da gidajen mai na ƙarƙashin NNPC wanda suke sai da mai a ƙarƙashin NNPC, an wayi gari kawai sun canja farashi. Amma mu a matsayinmu na 'yan kasuwa dillalan man fetur masu gidajen mai masu zaman kansu, a yanzu halin da ake ciki ba mu san halin da ake ciki ba. NNPC ba ta ce mana ƙala ba.
Idan na fahimci ka, kamfanin NNPCL bai sanar da ku a hukumance ba game da wannan ƙari, ballantana a tuntuɓi shawarar ku.
Kwarai da gaske bai tuntuɓe mu ba, kuma mu ba a sanar da mu ba, kuma mun ji wani sanarwa daga ɓangaren su ana maganan cewa wannan maganan ƙarin farashi ita gwamnati bata san da shi ba.
Amma dai kamfanin NNPC ya tabbatar mana da cewa lallai an yi wannan ƙari. To yanzu kenan menene mataki na gaba ku a wajen ku?
Mu ma fa a sani a matsayin mu na 'yan kasuwan nan na dillalan man fetur, mu ma 'yan ƙasa ne. Ana wahala, ana wahala, mu muke ƙasa tare da al'umma, mu ne masu ɗura musu a tankin man motar su su sayar su je su ci gaba da rayuwarsu. Muna jiran mu ji abin da hukumar ita NNPCL Trading za ta ce mana tukuna. Amma a yanzu halin da ake ciki, kamar yadda kowa yake jin wai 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 wai, mu ma haka muke jin wai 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 cewa an ƙara farashi, amma mu babu wani abu a rubuce a ƙasa a takarda da aka sanar da mu, ita hukumar NNPCL da ta sanar da mu babu, ba muka komai ba for now.
Yanzu ku yaya ake sai da man nan kenan a gidajen man ku? Ana sayarwa ne kan sabon farashi ko kan tsohon farashi?
Ina yake? Ba mu da shi, Imam Saleh, ba mu ɗauko ba tukuna, balantana mu zo mu sauke a gidajen Balantana mu ce ma ga farashin. Inda mun ɗauka za mu zo mu sauke kuma za mu sayar da shi akan tsohon farashin da NNPC ta sayar mana. Kayan da muka biya fiye da wata 3, wata 3 da wani abu, in an bani a kan farashin da muka biya, haka za mu je mu sayar da shi akan wannan tsohon farashin. Yanzu muna jira ne a ba mu.
Alhaji Salisu Tentan, shugaban ƙungiyar dillalan man Najeriya ta IPMAN reshen arewacin Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 8 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin za mu je jihar Kano, inda hukumar gidajen yari ta jihar ta ce za ta daina karɓar masu laifin da ake aike mata daga kotuna waɗanda suke zaman jiran shari'a. To amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wasu ƙungiyoyi suka jinjina wa ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar wanda ya duƙufa ka'in da na'in wajen ganin ya ɗinke ɓarakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu ne bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Jakadan na Najeriya a Nijar, Ambasada Muhammad Sani Usmani, yayin taron manema labaran da ya yi bayan karrama shi da ƙungiyoyin da suka hada da haɗakar ƙungiyar 'yan jaridar Nijar da Najeriya, gidauniyar zumuncin ƙasashen Afirka, ƙungiyar 'yan dandali ta Nijar da dai sauransu. Ya bayyana cewa hulɗa tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu na da daɗaɗɗen tarihi kuma mai ƙarfi. Duba da hakan ne suka jajirce wajen ganin ƙasashen biyu sun koma kamar yadda suke ɗan jumma da ɗan jummai.
Tsakanin Najeriya da Nijar duk abin da ya haɗu dole ne a shirya, don ƙasashe biyu ne da akwai dangantaka sosai, ba tun yau aka fara ba. Dukkanmu a Nijar da Najeriya an haife mu ne a cikin dangantakar nan. So idan aka haife mu a cikin dangantakar nan, mu ba mu isa mu ce za mu raba ƙasashen nan biyu ba. Zai yi wuya a tsakanin sojojin Najeriya da Nijar a ce ba su taɓa haɗuwa ba, a ce ba su taɓa yin makaranta ɗaya ba, a ce ba su taɓa yin yaƙi tare ba. Ni nan ɗin da nake magana, a cikin hafsoshin sojojin Nijar na yi makarantu da yawa da kamar kusan mutane huɗu ko biyar a cikinsu, kuma yau suna gwamnati. So in haka ne, dole ne muka ga abin da ya taso, dole ne mu shirya. Shi ya sa ma kaga kuka ga cewa kwanakin da suka wuce ai akwai hafsoshin sojojinmu da suka zo. So a cikin wanda suka zo ma kusan dukkansu sun yi aiki tare da wanda muka zauna muka yi magana da su.
Malam Muhammad Roja shine ya jagoranci tawagar ƙungiyoyin, ya bayyana yadda al'ummomin ƙasashen biyu suka ji da wannan jajircewa ta jakadan da kafa kafa wajen ganin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen Nijar da Najeriya ta dawo daidai.
Kowa ya yaba da irin rawa da ya taka, saboda mun tattauna da mutane da dama sun nuna mana farin cikin su bisa ga ƙoƙari da mai girma ambasadar Najeriya ya dinka yi a wannan tsawon shekara guda ɗaya saboda sasanci a tsakanin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu. Muna muku godiya da gudumawa da kuka dinka badawa har aka samu wannan nasara da muke ciki a yanzu na an ɗinke baraka da matsalolin da ke tsakanin waɗannan ƙasashe biyu.
Takaddama ta barke tsakanin ƙasashen biyu tsawon watanni da dama sakamakon juyin mulkin da aka yi a watan Yulin shekarar 2023 a Nijar, wanda ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. Bayan shafe sama da shekara guda ana fama da tsamar dangantaka, ƙasashen biyu suka yanke shawarar inganta dangantakarsu domin tsaron yankin Sahel, inda a makon da ya gabata wata babbar tawaga ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa ta kai wata ziyara a birnin Yamai, ziyarar da ta bayyana sabon halin da ake ciki.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Majalisar Koli kan Tattalin Arziki a Najeriya NEC ta gudanar da taronta na wata-wata a yau ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima. Taron da ya tattauna kan batutuwa daban-daban da suka haɗa da maganar ambaliyar ruwa da kuma ƙarancin abinci da kuma wato abinci da kafa 'yan sandan jihohi da kuma cutar shan inna da ta sake kunno kai a wasu wurare a ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin gwamnan jihar Bauchin Sanata Bala Muhammad wanda ya yi wa manema labarai bayan tashi daga taron.
Wannan majalisa dai ta tattauna abubuwa da yawa, wanda aka fi tattaunawa shine wato amsan wannan babban bakwantan mai kuɗin nan, hamshakin ɗan kasuwa Bill Gates, da shi da takwaransa Dangote, wanda suka zo muka tattauna akan matsalan kiwon lafiya a Najeriya.
Musamman ma na abinci da kuma ciwon rashin abinci wanda yara suke fama da shi, wanda suka daɗa jaddada goyon baya da ba da goyon baya yadda za mu samu a matsayinmu na jihohi mu haɗa kai da kuma gwamnatin tarayya a dinga taimakan mata masu juna, yadda za a dinga ba su abincin da zai ƙara jini, da zai ƙara ƙarfin jini, kuma ya ƙara gyara kasancewan ƙwaƙwalwa da sha'anin ilimi da sauransu. Ba an tabbatar da wannan cewa za a sa kwamiti na musamman wanda gwamnan Gombe zai zauna a dudduba a ga me za mu yi, mu yi ƙoƙari mu ga mu ma mun ba da huɓɓasa wajen wannan babban abin da mutanen nan suka kawo mana bisa kyautatawa.
Haka kuma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya ce a yayin zaman nasa an kafa kwamiti da zai duba ambaliyar ruwan da ake fuskanta a jihohinsu da hanyoyin da suke ganin za a iya bi domin magance matsalar.
Sai kuma maganan ruwan ambaliyan ruwa da ya dami musamman ma a arewa maso gabas da sauran ɓangarorin Najeriya, inda gadojinmu suka yanke, hanyoyi suka yanke, kuma makarantu suka zamanto babu su, gidaje har ma rayuka da sauransu aka rasa a wannan ɓangaren. To a gaskiya a majalisa ta zama ta kuma tattauna sosai. An kafa kwamiti na musamman wanda dama tana nan, wanda duka muna ciki, yadda za mu tattauna, kuma an ba da umarni cewa kowane jiha ta je ta dawo da abubuwan da yake damunta ko kuma abubuwan da ya addabe ta na wannan matsala na ambaliyan ruwa, saboda gwamnatin tarayya ta ga za ta ba da gudummawa. Bayan haka kuma mu matsayinmu na gwamnoni mun yi na'am da naira biliyan 3 3 da gwamnatin tarayya ta ba da tallafi kafin ma wannan abu ya faru, kuma mu ma za mu ƙara namu mu ga cewa an ba da abinci, an ba da bargo, an ba da wajen kwana da sauransu, tunda abin da ake nema kuɗi ne masu ɗimbin yawa.
Har ila yau gwamnan jihar Bauchin Bala Muhammad ya ce taron nasu ya taɓo batun kafa 'yan sandan jihohi, inda ya ce an buƙaci jihohi da su kawo rahoton su kan batun azama na gaba.
Sai kuma maganar state police, wayansu jihohi ba su kawo ƙudurorinsu ba ko kuma furace-furacensu aka yi ba guda huɗu, an ba da zuwa Monday insha Allah su kawo, tare da abubuwan da yake faruwa na ambaliyan ruwa a jihansu, wato zuwa Litinin.
Gwamnan jihar Bauchi kenan Sanata Bala Muhammad. Hukumar gidajen yari ta jihar Kano ta ce za ta daina karɓar masu laifin da ake aike mata daga kotuna waɗanda suke jiran shari'a. Ta ce gidajen yarin jihar sun cika makil da masu jiran shari'a waɗanda suka kai kaso 7 cikin 10 na yawan fursunonin jihar. SP Musbahu Lawal Kofar Nasarawa shine kakakin hukumar gidajen yari a jihar, ga kuma ƙarin bayanin da ya a tattaunawarsa da Buhari Muhammad Fage.
Kusan duk abin da ake kai ana kan doka ne, domin doka kusan ita take zaune da dukkanin wanda ya samu kansa a gidaje da gyaran hali da tafiyar da gidaje da gyaran hali. Haka zalika dokar mu ce ta ba da dama cewa duk gidan ajiya da gyaran halin da ya wuce ka'idar da ya kamata a ajiye shi, to doka ta ba da dama ga shi shugaba na jiha da zai sanar da wato wasu bangarori. Bangarorin su ne za a sanar da chief joji na jiha, za a sanar da kwamishinan shari'a, za a sanar da kwamitin na yafiya wato Poverty Amnesty Committee. Shine za mu rubuta takarda yanzu, za mu sanar da ɓangarorin da abin da ya shafa, kuma za mu ba su wa'adi na wata 3. Idan wata 3 ya cika ba su ɗau matakin gyara ba, to za mu iya rufe gidaje da gyaran hali na daina karɓar duk wanda aka kawo shi. Haka doka ta ce.
Kenan daga nan zuwa wane lokaci ne za ku daina karɓar waɗanda aka turo domin jiran shari'a?
To daga nan dai zuwa wata 3 ne misali, idan misali ba a gyara ba. Idan an gyara kuma to kaga shi kenan, dama haka ake so a kansa ake. Yanzu da a ce adadin wannan masu jiran shari'a a ɗaure suke, za mu iya musu transfer mu kai su wasu jihohin domin ba su da yawan mutanen da muke da su a nan jihar Kano.
Jiran shari'ar shine a cewa mutum ya je sai rana kaza ya dawo?
Wato bari an gaya maka, yanzu a cikin gidaje da gyaran hali akwai wanda suna nan ba a yanke musu hukunci ba, wasu suna da shekara 7, shekara 5, shekara 4. To yau da za ka yanke musu hukunci adadin irin wayannan mutanen, to da za mu iya ɗaukar su musu transfer domin doka ta ba mu dama sai mu kai su wasu jihohi. Amma tun da baka yanke musu hukunci ba, ba mu da ikon da za mu iya taɓa su.
Waɗannan masu jiran shari'ar za su kai kamar wanne adadi ne?
Wato za su kai adadi misali kamar a kashi 10 suna ɗaukar adadi kamar kashi 7. Ka ko cewar abin shari'ar ba ta tafiya, daman shi ne kukan gidaje da gyaran hali.
Tunda daga kotu ake turo su, me kuke so kotu su yi?
Yawa, to shine ai dokar ta ba da dama mu sanar da wayannan bangarori cewar fa ga shi fa masu jiran shari'a sun cike gidaje da gyaran hali, saboda haka su ɗau mataki. Shi yasa ba kowane laifi ake son a kai mutum gidaje da gyaran hali ba. Akwai ƙananan laifuka Wanda kusan alƙalan jihar Kano wasu suna yi, wasu ba sa yi, amma mafi yawan su ba sa yin wato ɗaurin talala. Wannan daga cikin ƙa'idar da ita sabuwar doka ta bayar da a dinga samun ɗaurin talala, a samu sulhu da sasanci, ba shi ka sai mutum gina ajiya da gyaran hali ba, har ma a samu wannan yanayi na cunkoso da aka samu kai a kai.
Ya girman wannan matsala take a nan jihar Kano?
To, girman matsala dai gaskiya muna tana da girma, da girman ta ko shine wato mu yanzu a jihar Kano in ka kalla misali yawan masu jiran shari'a sun ninka, sun ninka, sun ninka har sau uku akan wanda aka ɗaure. Kuma dokar shine akwai segregation, abin da ake segregation, ba za ka taɓa haɗa wanda aka ɗaure da wanda ake jiran shari'a ka haɗa su guri guda ba, kowanne ɓangaren sa daban ne.
Wasu rahotanni na zargin cewa akwai gidajen yarin da ake fama da matsalar abinci, ba a ba fursunoni abinci yadda ya kamata. Shin kuma a jihar Kano kuna fama da wannan matsala?
To, wannan ba gaskiya ba ne ba. Dalili ko shine gidaje da gyaran hali na faɗa cewar ko yaƙi ake akan ajiye musu abinci. Domin doka ce ba za ka ajiye mutum baka ba shi abincin safe, rana, dare ba. Wannan doka ce. Abinci da ake bara gida ajiya da gyaran hali abinci ne wanda ake kiransa da suna ration. Abinci ne wanda a sikeli ake ɗora shi, kuma wannan sikeli in kun kai ko miliyan in aka ɗora shi zai bada lamba daidai, kuma zai bada daidai, ba wani wanda ya fi wani.
SP Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, kakakin hukumar gidajen yari a jihar Kano, Najeriya. Wata kotu a Zimbabwe ta yi watsi da ƙarar magoya bayan adawa 78 da aka shigar kan zargin nuna rashin ɗa'a. Mutanen waɗanda ake tsare da su a gidan kasu tun watan Yuli suna ci gaba da fuskantar tuhuma ta biyu kan tada zaune tsaye ta hanyar shirya zanga-zanga. Ga rahoton Aisha Idris.
Kotun ta wanke mutane 12 daga cikin guda 78 ɗin da ake tuhuma daga dukkan zarge-zargen da ake musu, inda ta ce ba sa daga cikin taron waɗanda ake tuhumar. Sauran mutanen sama da 60, ciki har da Jameson Timba, shugaban jam'iyya mai adawa, za su ci gaba da zama a gidan kason yayin da ake gudanar da shari'ar. Mutanen da aka ƙi ba da belinsu a lokuta da dama tun bayan kama su da aka yi a wurin wani taron da suka gudanar a zagayowar Ranar Matasa ta Duniya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kuma ƙwararru daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana rashin jin daɗinsu game da wannan lamari na musgunawa da kuma kama masu rajin kare demokaradiyya a ƙasar Zimbabwe. A wata shari'a ta daban kuma, wata babbar kotu ta ba da belin 'yan gwagwarmaya uku da suka shafe sama da wata ɗaya a ɗaure kafin fara sauraron shari'arsu. Ana zargin mutanen uku da laifin gudanar da zanga-zanga bayan kama mutane 78 da aka yi.
Rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Dukkan 'yan wasan tawagar Ingila su 23 sun yi atisaye a sansanin St. George Park a sanyin safiyar yau. Hadda mai tsaron ragar tawagar ta matasa 'yan ƙasa da shekara 21 James Beadle, wanda ke buga wasannin aro a Sheffield Wednesday daga Brighton. Ingila na shirin buga Nations League da Jamhuriyar Ireland da kuma Finland a makon nan. Za ta fara wasan farko a Dublin ranar Asabar, kwana 3 tsakanin ta karawa ta biyu a Wembley. An sanar da cewar wasan Manchester City a League Cup da Watford za su kara ranar Talata 24 ga watan nan. Hakan na nufin City za ta yi wasa biyu a kwana 3, saboda za ta fara fafata da Arsenal a Premier League ranar 22 ga watan Satumba. Don farko ya kamata ta fuskanci Watford ranar Laraba, to sai dai a lokacin Manchester United ke karɓar bakun FC 20 a Old Trafford. Victor Osimhen ya kammala komawa Galatasaray domin buga mata wasannin aro zuwa ƙarshen kakan nan, kamar yadda ƙungiyoyin biyu suka sanar yau Laraba. Osimhen ɗan wasan tawagar Najeriya ya tsawaita kwantiragin sa na Napoli a Disamba kan zuwa ƙarshen 2026. Ƙungiyoyi da yawa sun yi zawarcinsa a bana, har da Al Ahly ta Saudi Arabia, an kuma ce tun farko Chelsea ce za ta ɗauki ɗan wasan Najeriya. Osimhen baya cikin 'yan wasa 23 da za su buga Napoli Serie A da sauran wasannin bana. Hakan ya biyo bayan da ƙungiyar Italiya ta ɗauki ɗan wasan tawagar Belgium Romelu Lukaku domin madadin Osimhen. Wata matashiya daga Najeriya, Mariam Eniola Bolaji, ta zama ta farko daga Afirka da ta lashe lambar yabo a badminton a wasannin masu buƙata ta musamman a Paralympic a birnin Paris. Mai shekara 18 ta lashe tagulla a karawar da ta kayatar da 'yan kallo. An yi hasashen cewa 'yar wasan za ta zama fitacciya nan gaba a duniya. Tun tana karama ta karya kafarta ta hagu a wani hadarin mota, ta kuma sanar da BBC cewar ta sadaukar da kyautar da ta lashe ga kociyanta Bello Rufai Olabanji, wanda ya mutu a hadarin mota tun 2021. Daga ƙarshe, Aryna Sabalenka ta kai dab da ƙarshe a US Open bayan da ta caskara Zheng Qinwen, za kuma ta fuskanci Emma Navarro a wasan gaba.
To a gaishe da Mamman Skifa, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Khalifa Shehu Dokaji ya shirya, Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka nake cewa mu kwana lafiya.